Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mai tambaya ta farko yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da nisan kwana, kuma Allah ya ji kan iyaye ya sa suna cikin aljanna. Yake cewa malam, yana halatta mutum ya auri matar yayansa da ya saka ko ya mutu ya barta? Allah ya saka da alkhairi. Daga masoyinka mai ƙaunarka dan Allah, Quraibu Umar Nasarawa, da fatan Allah ya haɗa fuskokinmu a aljanna.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Auren matar wa, bisa ga fahimta da ayoyi na ƙur'ani, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai yana cewa halal ne. A cikin littafinsa na Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, a volume na 12, namba na 53, ya ce halal ne auren matar wa. Dalilinsa mafi ƙarfi da ya kawo shine cewa matan da Allah ya haramta aurensu ya faɗa a ƙur'ani, da Allah ya ce: "Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti", zuwa ƙarshe a cikin Suratul Nisa aya ta 23. Allah ya bayyana matan da ya haramtar da aurensu. Daga cikinsu misalai ya ce iyaye, uwar mutum, mahaifiya, a aure ta haramun ne. Na biyu, 'yar mutum ya aure ta haramun ne. Na uku, 'yan uwanku mata, ko full sisters ko half sisters, aure haramun ne. Na huɗu, babunanku haramun ne, ya ko kanwar mahaifi haramun ne aurenta. Sai wa khalatukum, ya ko kanwar mahaifiya haramun ne. Wa banatul akhi, kaman ƴaƴa na ƴan uwanka, wanka ko kaninsa, ƴaƴansa haramun ne ka aure su. Wa banatul ukhti, da ƴaƴa na ƴa mace, wato kenan yarka ko kanwarka, auren ƴaƴansu haramun ne. Sai ce Allah ya bayyana a wannan aya ta 23 har ma da ta 24. Duka Allah ta'ala ya yi magana a kai, amma bai kira matar wa akan kada ka aura ba. Tunda ba a toge ta ba, wanda yake bayyana cewa auren halasci ne a aure ta. In mun duba Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, volume na 12, shafi na 53, yayi magana gamsasshiya a kai. Baya ga wannan, akwai khutuba da Al Sheikh ya Sheikh Abdulaziz Al Sheikh, shine wanda yake muftil am a yanzu, Allah ya kara masa lafiya, yana cewa auren halal ne ka auri matar wa ko kani idan ɗayan biyu, ko ya sake ta ko ya rasu. In ya sake ta gama idda, za ka yi aure, ko da ko wanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, gama mace bai buƙata ya sake, kai kana buƙata, halal ne ka aura. In rasuwa ya yi, halal ne ka aura. Sai ya ce amma a kiyaye abu ɗaya, shine ya zama bata shayar da kai ba, saboda ai arraba a shayarwa yana haramtar da aure, saboda zai iya yiwa ta girme ka, maybe kana ƙarami ta shayar da kai, saboda ai shekaru ba sa kawo matsala akan maganan aure matakar kuna da bukatan juna. Zai iya yiwa shekaran ka 18, kai maybe shekara 60 kake buƙata, sai mu ce to Allah ya taimaka ya ba da zaman lafiya. So kaga togewa shine a bincika in har ta kai ta shayar da kai, da fatan bata shayar da kai shayarwa da shari'a ta haramta ba. In ya zama babu shayarwa, babu kokonto, kuma kana buƙata, ko ba zai bata yan'uwantakan ku da wa ba, saboda ka san wani zai sake kuma in ka aure an shiga bala'i.
Na gane.
Eh, to kuma sai ka fahimta wane ba ka zo kaza ko ka riƙa zai masa yaya kana buƙata, ba na to shikenan, ba damuwa, shikenan sai ka je kai ta zawarcin ka. Allah ya sa ku dace da juna, Allah ya sa mu wange lafiya. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya da imani. Malam, tambaya ta ita ce, wai shin yaron da aka haife shi ba da aure ba za a iya ba shi gado? Daga Ahmad Idris, jihar Jigawa. Sai kuma wadda suka rubuto wato roƙon addu'a a wurin malam na rashin lafiyar da ke damunsu, wasu aure, wasu kuma haihuwa da dai makamantansu, da wadda aka yi musu rashi.
To.
To, addu'o'i da aka mana, na farkon ma yayi addu'a ce Allah ya kara lafiya da imani da tsawon kwana, kuma Allah ya ji kan iyaye, Allah ya saka da alkhairi for yi wa iyayenmu addu'a da mu gaba ɗaya. Tambaya ta biyu shine matsayin ba da gado ga ɗan da aka aure shi babu aure, aka haife shi, afuwan, ɗan da aka haife shi babu aure, menene matsayin bashi gado? Wannan matsala gaskiya babbar matsala ce kuma khilafiya ce. Akwai ƙara wa juna sani mai yawa tsakanin malamai da tarjihinta yake da matuƙar wahala. Waɗanda suke iya ga cewa maganganun biyu ne. Maganan farko shine cewa baya halatta a bashi gado, kuma baya halatta a jingina shi zuwa ga wanda ya haife shi a matsayin uba. Allah Ta'ala ya kare daga haihuwan mutum ta hanyar da babu uba, fitina ne da bala'i ne. Waɗanda suke ga na farko suka ce bai halatta ba, na biyu suka ce ya halatta. Na farko da suka ce bai halatta ba, akwai fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a mujalladi na 20, namba na 387, a fahimta su bai halatta ba. Kuma wannan ita ce fahimta ta Sheikh Bin Baz rahmatullahi alaihi, cewa baya halatta ɗan da aka haifa a zina a jingina zuwa ga wanda ya haife shi. Na biyu kuma baya halatta a yi mai Ya yi gadon wanda ya zama sanadin haihuwarsa, matuƙar babu aure.
Ya gado.
Ita ce fahimta ta jumhur na mazahib arba'a: Malikiya, Shafi'iyya, Hanabiya da Hambaliya. Haka ita ce fatawa ta Zahiriya. Kusan dukkanin sun yi tarayya akan cewa su a wurinsu bai halatta na farko ya ci gado ba, kuma bai halatta a ce wane babansa ba ne. Babban abin da suka riƙe na dalili, akwai hadisi da yake muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari rahmatullahi alaihi ta ce: "Alwalad lil firash walil ahid alhajar." Riwayar ta zo fuskoki da yawa, amma tana Bukhari, hadisi na 2305. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yake cewa alwalad, shi da, lil firash, abin da yake nufi shine ga wanda ya aure ne. Duk inda aka jingina ɗa, to ana jingina ga babansa ne wanda shi ya auri mamarsa a nan. Don haka abin da ke ishara, in mace na da aure ta haihu, to ɗan ɗan miji ne, babu ikon korewa sai da dalili mai ƙarfi. Sannan na biyu, wanda yake mazinaci kuma, a wata riwaya ta ce abin da ke kansa in ya taba aure jefewa ko kuma bulala ko kuma bai da komai. Duka akwai riwayan da suka kawo wannan. Dogaro da wannan hadisi suke ga baya halatta a jingina ɗa zuwa ga uba wanda ya zina da mace ta haife shi. Na biyu, baya halatta ya ci gado. Fahimta ta biyu ita ce fahimtar waɗanda suke ga ya halatta a iya ba shi gado kuma ana iya jinginawa zuwa ga baban. Wannan ita ce fahimta ta Ibnu Qudama alaihi rahmatullah, kamar yadda ya ka cikin Almughni, littafinsa na 9, namba na 136 har zuwa da 7, ya ce yana halatta a jingina zuwa ga cewa na babansa ne kuma ana iya ba shi gado. Wannan fahimta kuma ita ce fahimta ta wasu daga cikin magabata kamar Urwatu bin Zubair, ɗalibi ne na Nana Aisha radiyallahu anha. Urwatu bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwailid, a gaban Nana Aisha ya karatu kuma ɗan uwanta ne. Sannan ita ce fahimta ta Sheikh Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahimahullah. Ita ce fahimta ta Al-Hasan ibn Abil Hasan al-Basri rahmatullahi alaihi. Ita ce fahimta ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Ita ce fahimtar Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, kamar cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni a mujalladi na 12, namba na 127, ita ma fatawar da ya maimaita kenan. Waɗannan dukkaninsu a babin misalai, su a fahimta su shine daga baya har irin malaman Ƙur'ani irin su Muhammad Rashid Rida, shi ma fahimtarsa kenan ce ana iya yi. Hujjojinsu kaman haka: na farko suka ce wancan hadisi da ya ce alwalad firash, sun amince da ingancinsa da kuma suka ce to amma ai hadisin yana magana ne akan zinan matar da ke da aure. Tunda an ce lil firash, al firash dan ya nufin ai cewa dan na mai auren ne, al firash ɗin azzawaj ne. To tunda an ce na mai aure ne, to wannan da ake magana in ba ta da auren, ai ba dama ka ba wani ka ce ɗansa ne.
Dalili na biyu, ga mashhurin hadisi ko da muka sani, ko da kissar Juraiju. Ai lokacin da Juraiju aka zo ake rusa masallacinsa, cewa ibadan ƙarya ne kaza, wata mace da ta yi zina ta haihu, aka ce waye mata juna biyun, ta ce Juraiju ne. Ai mun san kissar, ba da bukatan ba ta lokaci kai. Ai a lokacin da aka zo ake rusa masallaci, ya ce shi ba yi ba. Ina take? Aka zo da sai taɓa yaron, da ya zungure shi sai ya ce, "Man abuka? Waye ubanka?" Sai suka ce ai cewa man abuka tare da an san ɗan zina ne.
Allahu Akbar.
Kuma shi yaron sai ya ce ra'il ganam, ya amince babansa ne, wani mai kiwon awaki ne. Sai suka ce to ai cewa man abuka, tun da ku ya ce man abuka kuma ɗan ya bada amsa, ai kaga shar'u man qablana shar'un lana ne.
Allahu Akbar.
In ba mu da dalilin da ya soke, ba za mu kora wannan daga gare shi ba.
Na lura.
Na uku suka ce ai ita shari'a kullum ana duba maslaha ne a rayuwa. Shari'a takan zo don maslaha, don kare haƙƙin kowa, rufawa kowa asiri, mutuncin kowa. Sai suka ce in wani ya yi zina da ɗa da mace ta haifi ɗa, kuma shi ya amince shi ya yi zinan, ai maslaha ne ta shari'a mu bashi ya mallaki ɗan. Idan muka ce ba ɗansa ba ne, muka ƙi yadda, ɗan nan ya tashi bai da uba, bai da mai kula da shi, bai mai biya masa makaranta, ba mai saya masa magani, ba mai kula da kayan sawansa, ba sai zama matsala cikin society ba? Ai ita shari'a ba ta zo ta tozarta wani ba ne, ta zo ne ta kare haƙƙin kowa, a rufa wa kowa asiri. Sai suka ce haƙuri a ce ya karɓi ɗan har ma ya gaje shi ya fi dacewa da manufar shari'a akan raba shi da ɗan, da ɗan zai je a yadda shi ya ta ya lalace a cikin society, ya zama wani babban masharranci saboda ba mai kula da shi. Don haka koda da maslahar shari'a, tunda maqasid shari'a ai ta zo ne akwai kare me?
Mutunci.
Akwai kare mutunci a cikin maqasid na shari'a, shine a kare mutuncin kowa. To ko da dai ba shi ya haife shi legitimately ba, amma tun da ruwan jikinsa ne aka yi haife shi da shi, kuma ya amince zai karɓa, to mu ba shi ya karɓa ya riƙe da tun da shi ya amince. So kaga ko a wannan matsala iya karantar da mu ladabin saɓani. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah yana ɗaukan Ibnu Sheikh bin Baz malamin sa ne, amma bin Baz rahimahullah fahimtar shine bai halatta ba, amma Uthaymin rahimahullah ce shi fahimtar sa ya halatta, kuma fatawarsa za ce da ta Sheikhul Islam rahimahullah. Kaga wannan yake bayyana mana mu koyi ladabin saɓani. Amma ba ka da wuri ɗaya da bin Baz ya ce kai ban yadda da Uthaymin bai da hankali, bai da ladabi, bai taɓa faɗa ba. Ba inda Uthaymin ya fito ya aibata malamin sa. To a yanzu kenan in har malami da ɗalibi sun saba kuma sun zauna lafiya da mutunta juna, mai zai hana mai karantarwa a Kaduna don ya saba da mai karantarwa a Jigawa, ko mai karantarwa a Lagos in ya saba da mai karantarwa a Kano a fatawa, da kowa ya ɗauki nassi a kyautata wa juna lafazi da mu'amala, don wannan ya taimaka ma a magance matsalar gaba a samu matsaya a kanta? So wannan yake nuna mana mu koyi. Ina da fatawoyi da dama, zan yi baku misalai inda Sheikh bin Baz rahimahullah ya ce kaza, Ibn Uthaymeen ya ce kaza, amma duk inda kaga sun kira juna sai da alkhairi. Albani rahimahullah ya ce kaza, Uthaymeen ya ce kaza, amma ba za ka taɓa jin wani abu na sharri ba sai me? Alkhairi. Amma wani yanzu sai ka ga ra'ayinsa sai ɗauka kaman wahayi ne. Duk abin da ya faɗa, duk wanda ya saba masa ra'ayi ne fa, fahimta ce, amma sai ce haza hukumullah, wannan hukuncin Allah ne, kuma istinbati ne. Ba haka addini yake ba. Mu riƙa sawwaƙa wa mutane, mu tarbiyyatar da su akan bin gaskiya da yin abu don Allah. In suka samu wannan, to kullum za a ɗauki abun da yake daidai.